Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Siraɗin Rayuwa. Littafin mawallafiya Sumayya Abdulkadir, wanda Maman Asma'u da ke anguwan Dosa ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda ta dage da fafutukar neman aiki da kafafuwanta. Saratu ta share komai, ta mai da hankali kan koyon kwamfutar ta. Cikin watanni kalilan ta kware sosai. Yammacin wata ranar Juma'a ne zaune take bisa kujerar na'uranta tana zanawa ƙawarta saƙon yadda al'amuran rayuwa suka cuɗe mata suka yi sanadiyyar rashin dawowar ta makaranta. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Sanye take cikin ɗanyar atamfa Super English ruwan kwai da aka yi wa ratsi da shuɗi jaja-jaja. Atamfar ta yi matuƙar amsan ɗan kyakkyawan jikinta. An yi mata ɗinkin zane da riga ne fitet, kanta babu kallabi. Maimakon hakan sai ta ɗora shi akan ƙafafuwanta, gashin kanta wanda ya sauka a bisa gadon bayanta. Sanyin air condition ya ƙara taimakawa ainin wurin ƙara kwantar da shi lub-lub a saman wuyanta, kamar babu wani abin da ya dame ta. Sai dai ta yi 'yan rama ne wanda hakan ya ƙara mata kyau sosai. Fuskarta ta yi fes, ta sha hoda, sai kawai ta ji an rufe mata ido ta baya. Ta rufe idanuwanta ta ajiyar zuciya. Bata bari a ƙasa ba sai ta ce, daga jin wannan ƙanshin $500 na san yayi Faisal ne, wani bayarabe mazaunin Ilorin. Faisal ya dariya, ya dube ta gaba ɗaya yana ƙiyasta adadin ramar da ta yi. Hannuwan shi a cikin aljihun wandonsa, ya ajiye gwiwawunsa bisa kan kafet, ya zaro hannun shi daga aljihun, ya tallafa haɓarta ya ce, har yanzu kina nan a gida Bebe Intisar, baki koma makaranta ba? Hawayen da take tattali ne suka kubuce mata shar. Haushi ya bata kamar ta tokare shi. Ta kai hannunta ta sauke hannuwan nashi a haɓarta, ta mai da hankalinta kan abin da take yi, sai da ta tabbatar saƙon ya tafi zuwa ga ƙawarta. Tana yi tana share hawayenta da suka jiƙa mata tafukan hannunta da ta rufe ido. Babu wanda take tunani a wannan lokacin sai Daɗi. To, bata san ma kuma me za ta ce da Faisal ba, ba za ta iya gaya masa marar daɗi ba. Shirin da ta yi shine kawai ya dace. Ai ko albarkacin makwabtaka. A bar ta cewa mominta wato Anti Saratu kanwan mahaifinsu ne, banda ita kuma da suka haɗa uba ɗaya a gida ɗaya, ai sa tunga taimakon Anti Saratun ko albarkacin haka. Su 'ya'yan Hajiya mahaifiyarsu sana'ar gwal take yi, don haka duk sun koma makaranta suna ɓatar da kwabo yadda ransu yake so. Turaren Faisal kaɗai ya ishe su shekara suna cin abinci ita da mahaifiyarta. Ba a maganar agogon diamond ɗin da ke ɗaure cikin lafiyayyen fatan hannun shi wanda ya isa ya maida ta makaranta Riyadh har ma da canji. Su ko fa, Allah sarki, ko abinci sai sun je kasuwa da kansu suke sayowa, amma shi ne wai din rainin hankali yake tambayanta har yanzu tana gida. To sun ba su wani abu ne? Ko da cikin dukiyan Daɗi ne da Hajiya ta tattare ta ɓoye wuri guda. Ta saka ɗan kwalin atamfarta da ke bisa ƙafafuwan da ta share idanta a sanda ta jiyo Najib na gaisawa da anti, wai ga buhun shinkafa nan za a shigo mata da shi. Tana jiyo sanda antin take ce da shi cikin fara'a, la, ai da kun bar shi kawai, dan can da yara, mu kuwa nan mu biyu ne daga ni sai Bebe Intisar. Ba za mu rasa abin da za mu ci ba, ai dun ba Alhaji. Ta sake tunzura, ta miƙe ta kashe kwamfutar, ta yi ɗaki fu har tana tuntuɓe da kujera. Ita dukkaninsu ba ta son ganin kowa, duk baƙin cikin ganinsu take yi, wato masu son kansu kaɗai. Faisal ya yi wani iri, gaba ɗaya ba shi da kuzari tamkar ya mutu, ya kasa motsa ko da ɗan yatsunsa ne. Da ƙyar muryarsa ta fita can ƙasan makoshinsa. Intisar, na so ki tsaya ki fahimce ni ba wai. Bai ƙarisa ba, tuni ta fice.
Faisal bai yi wa kowa sallama ba a ranar, ya koma Ilorin, bai ko jin tsoron tafiya mai nisa haka cikin daren nan. A hanya ya kwana, karki so ki tona zuciyar wannan aminin Intisar ɗin. An sanar da anti cewa tana da baƙi sati 2 bayan faruwan wannan abun. Ta sha lullubinta ta iske su a sasan baƙi su biyu duka maza. Ta sha mamaki da ta ga Larabawa ne na usul, ba baƙin fata ba. To an yi sa'a ita ma tana ɗan yin Larabcin, a bakin Intisar take koya. Nan suke gaya mata su shugabannin sashin da ɗiyarta take karatu ne a King's College da ke Riyadh. Sun zo Najeriya ne musamman don abu biyu. Na ɗaya, kafa reshen makarantarsu tare da Jami'ar Bayero ta Kano. Na biyu kuma sun yi amfani da adireshin su Saratu ne don su zo su ji ko lafiya. Suka katsewa hazikar yarinya kamar Sara da ake yi wa hangen zama wani abu nan gaba. Ya ƙare da cewa Saratu in ta kammala karatunta ba ma nufin ƙasarmu ta Saudiya ta amfani da ita, face ƙasarku da za ta samu ɗimbin amfani daga gare ta. Anti Saratu ta gode musu sosai da kulawa kan al'amuran ɗiyan nata, kuma haƙiƙa ta ji daɗi. Sai ta ce da su, ko Saratu za ta koma Riyadh to ba yanzu ba, saboda ba za ta iya ɗaukan nauyinta ba, babanta yana kulle. Suka nuna matuƙar juyayinsu. Ɗayan ya ce shi da Saratu tamkar ɗiya da mahaifinta ne, tamkar ɗiya da mahaifi haka suke a makarantar. Shi ne Dr. Alasan Asayid, malamin chemistry ɗinsu ne, don haka zai ci gaba da ɗaukar nauyin karatun Saratu daga sakandare har jami'a, amma fa idan sun amince. Anti Saratu ta daɗe da ɗaukar wata wasiya ta mahaifinta kan dogaro da kai shine babbar siyasa, amma bata nuna musu komai ba. A karo na farko da ta sha'awar gwada hankalin Baby Intisar wato Saratu, sai ta yi masu godiya. Ta ce amma bari ta je ta ji ta bakin Saratun tukunna, don bai yiwuwa ta ari bakinta ta ci mata albasa. Suka ce da ita babu komai. Intisar kwance take tsakiyar ni'imtaccen gadonta tana mai fuskantar silin, idanuwanta a rufe ruf kamar mai yin bacci, zuciyarta cike take da kuncin yaya Faisal da Najib. Anti ta tsaya a kanta ta murmushi ta ce mata, har yanzu haushin Faisal ɗin ne kike ji? Alhanin sam ba shi da laifi Saratu, kuɗi fa mahaifiyarsu ce take basu, akan me zaki ɗauki laifin duniya ki ɗora masa? Sata kike so ya je ya yo ya maida ki makaranta ko kuwa me, bayan ma Allah ya yi mana luɗufi? Ta juyo ta dube ta cikin ido. Dadi ne ya fito? Ta faɗi da wata iriyar sassanyen muryanta. Tukuna dai, kin san wani Dr. Alasan a makarantarku? Ta zabura ta zauna daidai. Ai malamin chemistry mu ne da nake baki labarin shi. Me yamin waƙan nan yana cewa Saratu is doing research. Kin tuna shi? Ya kula da rayuwata sosai a duk zamana na shekaru 5 a Riyadh. To shine ya zo yanzu tare da wani malamin, sun ce ki bi su ku koma makaranta, zai ci gaba da ɗaukan ɗawainiyan karatunki har zuwa mu ga abin da Allah zai yi. Saratu ta ya matsa fuska ta ce, kash, ya kawo taimako a sanda bani da buƙatarsa, dama dai ya ce zai taimaka ne a fiddo mana daɗi. Mamarmu, ba zan iya tafiya in barki cikin wannan halin ba. Ba zan iya tafiya in barki a cikin irin wannan halin da muke ciki a yanzu ba. Ba zan iya karatun ba, ban san halin da daɗi yake ciki ba. Dan Allah mamarmu, ki ba wa malami na haƙuri, ni wallahi ba zan bi su ba. Sai ta sa mata kuka, kamar dai sun ce za su ja ta da ƙarfi ne. Anti Saratu kuwa so da ƙaunar Intisar ne ke ƙara toho a zuci da gangar jikinta. Ta gode Allah da bai bata ɗan kanta ba, mai yiwuwa da ba zai jikanta kamar ‘'yar da bata san ko ta wace ce ba. Da ƙyar ta lallaɓi Dr. Alasan, ya ce duk sanda suke neman taimako kan karatun Saratu a shirye suke da su taimaka ta kowane irin ɓangare ne. Har adireshinsa ya ba su na Riyadh inda yake aiki, da Turkiyya ƙasar haihuwar shi inda yake zaune da iyalan shi. Ga yadda antin ta karanci zuciyar Dr. Alasan ma kaɗai ta fahimci matuƙar ƙaunar Saratu yake yi, ƙauna ta haƙiƙa kuwa ba ta malami da ɗalibi ba. Bello ya zo ya yi hutun ƙarshen mako a Abuja a wannan watan, ya ba wa Bebi Intisar wasiƙan Faisal da ya ce shi ma ta zo mai da wani. Da ta ƙi karantawa sai da ta ga ɓacin ran mamar nata tukuna. To mama, ɗauko min gilashi na. Hajiya Saratu ta dariya ganin yadda ta zumburo baki gaba. Hakan take yi idan Faisal ya ɓata haushi. Ta je ta ɗauko mata gilashin da kanta. Ta saka hankici mai tsafta ta goge mata kurmin 'yan limsassun idanuwanta, kana gilashin kafin ta manna mata Farin siririn medical glass ɗinta. Ga abin da wasiƙar ke cewa: "Na sani duk bayanin da zan miki ba zai gamsar da ke ba, Baby Intisar, amma kafin nan ina farawa da baki haƙuri. Allah shine shaida. Na fi ki damuwa da rashin komawar ki karatu. Ni kaina abubuwan da hajiyar mu ke yi ba na son su. To amma kin san ba yanda zan yi ne tunda hajiya mahaifiyata ce. A da ban yi niyyar gaya miki ba. Sai dan gani da na yi kin yi min wani fassara na daban a zuciyarki. I try my best, wato na yi iyakacin ƙoƙari na in samu ko da takardun motan Daddy ne guda ɗaya in saida. Ki koma makaranta, hajiya ta hana, har tana ikirarin cewa za ta tsine min idan na sake na sa bakina a harkan karatunki. Baby Intisar, abin da ban taɓa tsammani ba ko a mafarki, wai ke ce kika ki sauraro na akan wani dalilin da kika san ba ni da iko a kai. Amma kin san Allah, ko da zan yi yawo tsirara ne, sati mai zuwa za ki koma makaranta daga yayan da ba shi da laifi." Ta rufe idanuwanta abin tausayi, tausayin kanta ne koko tausayin yayi Faisal ne? Ita kaɗai za ta iya ƙiyasta halin kuncin da zuciyar Faisal ke ciki a yanzu akan wannan al'amari. Ta sani idan da abin da Faisal ya ƙi jini a rayuwarsa ba kuma zai iya jurarsa ba, to ɓacin ranta ne. Ta san a duniya daga Daddy, mamarta, sai yaya Faisal a masu ƙaunarta. Ta kai dubanta ga Anti Saratu da ta yi tagumi tana kallonta. Ta yi murmushin ƙarfin hali sannan ta ce, "Kin ji abin da yaya Faisal ya ce? Cewa ya yi ko da a ce zai yi yawo tsirara ne, wai sati mai zuwa zan koma Riyadh. Kuma wai kin ji, ashe hajiyar shi ce ta hana su su ba mu komai na gidan nan. Shin mama, mene wa hajiyar su Khalil ne ta tsane na haka? Me nake yi mata? Kin san Allah, tunda nake a rayuwata ban taɓa gaishe ta ta amsa ba, ban taɓa shiga sashin ta bata zage ni ba, ban taɓa." Sai ta sanya kuka. Anti Saratu ta rasa me za ta ce mata, tunani 10 da 20 ya yi mata rubdugu. Me za ta ce da Saratu wanda ya jawo mata ƙiyayyar Hajiya Nafi? Ta tsane ta don tsintotan da aka yi ne? Ta tsane ta don ƙaunar da Daddy ke yi mata da 'ya'yanta ne? Ina, ko za a ɗaura mata bindiga ne a wuya, ba za ta taɓa furtawa Saratu cewa ba ita ta haife ta ba. Ba tun yau ba ta san Saratu tana da zuciya akan komai. Da suke yara ita da Khalil, idan ya bata abu daga baya ya zo ya ce ta bashi kayan shi, sai ta cilla masa ta ce, "Ga tsiyarka nan, ni ma Allah ya bani nawa." Ba kuma za ta ƙara duban abin nan ba kenan ko da yayar daga baya ta ɗauka. To haka abin yake har girmanta, duk wani abu da ta san zai taɓa mutuncinta tana gudun shi, tana ƙyamar shi, tana yin nesa da shi, balle kuma rashin usuli. Ta girgiza kai cikin jin wata sabuwar ƙaunar yarinyar da ta ratsa ta, ta kaɗa harshe ta ce mata, "Saratu, idan maman su Khalil na ba da rahama, dan Allah idan ta zo kanki kar ta baki. In ce ko shi kenan ko?" Da ya murmushi tana share ido da hankici ta ce mata, "Ƙarshen ta kenan fa mamanmu." Ranar Juma'a bayan an sauko sallar Juma'a ne Faisal ya iso Abuja kamar yadda ya saba, sanye yake cikin 'yar ciki da wando, ga kuma babbar riga da ya ratayo a kafaɗin shi na babbar shardawa gambari ruwan sararin samaniya mai hasken gaske, wato sky blue, wanda ya taimaka ainu wurin ƙara fiddo gogaggiyar kalar shi, sai sheƙi yake yi. Duk 'ya'yan Hajiya Nafi haka suke kamar hafkas, kasancewarta usulin shi wace. Ya fito ya yi kyau sosai, sai ya fuska kamar na baban shi. To sai dai shi Faisal karan hancinsa har wani rankwafawa ya yi kaɗan saboda tsayi. Kowannensu ya mallaki ɗigon gefe da gefen nan inda yake lotsawa a kumatu. Idan ka ɗauke Al'amin mai guda ɗaya a gefen kuncinsa na hagu, kuma shi kaɗai ne ke da wannan ɗan ɗigon na tsakiyar haɓa. Idan ya yi magana ko ya yi murmushi, Faisal akwai son turare $500, inda duk ya yi za ka ji daddaɗan ƙamshin na bibiyar shi ne. To haka yau ma. Ya kalmashe cikin 'yar lallausan kujeran kwamfutan Intisar yana kallonta, sai fama take yi da dogon gashinta mai tsayi. Ita ala dole wai sai ta yi kalaba, ta yi ya warware, ta kuma yi ya warware, in ta sa roba ta matse bakin ya sumbule kamar bata san Allah ya yi halittar shi a ɗakin nan ba ma. Ba don ta girma ba da ya amshe ta, don wannan aikin shi ne tun tana 'yar goye. Sai da ta kai aji 3 shi da kansa ya bari. Ko ta yi ta yi ya gyara mata sai ya ƙi, ya ce shekarunta 12 ta gyara da kanta.
Shi kaɗai ya san me yake ji tun lokacin game da Baby Intisar, to balle a yanzu da ta zama cikakkiyar budurwa 'yar shekara 17, komai ya ji tubarkalla. Ga ta nan dai kamar a cikin kwalba, gwanin ban sha'awa. Kanshi ne yake juyawa ta ko ta ko ina, wani irin abu ne ke ratsawa tun daga kwakwalwar shi har yatsun kafar shi game da Saratu a yau. Barin yanzu dai da take sanye cikin wata riga parasol da ratsin baki da bakin dogon siket a jikinta. To amma wannan kanwarsa ce fa da suke uba ɗaya. Sai ya yi saurin korar shaiɗan a zuciyar shi, ya rintse ido yana jan hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allahumma ajirni fi musibatin wa kalibni khairan minha, har ya samu nutsuwa a cikin zuciyar shi. Daidai lokacin da anti ta turo ƙofa ta shigo, ɗauke take da jog, jog ɗin cike yake da tatattun 'ya'yan itatuwan tufa da tambulan mai gare-gare. Ya miƙe da sauri ya karɓe ta, ta tsiyaya masa ya sha, suna gaisawa ta ce, "Bayarabe, saukan yaushe kuma?" Ya yi dariya har sai da gefen kumatunsa suka lotsa. "Ke ma anti, tsokanar da Baby Intisar take min zaki yi?" Anti Saratu ta ce, "Ina kuma suka wurga ka inda za ka yi bautan ƙasan?" Ya ce, "Aini na shiga uku anti, da wannan ƙasa a nan Ilorin dai suka bar ni." Ta ƙyalƙyale da dariya, nan suka shiga hirar makaranta. Ya ce da ita, "Anti, gobe fa Baby Intisar za ta koma makaranta, ga bizan ta nan na amso, yau ko darajan kallo ma ban samu ba daga Intisar ɗina. Duba ki ga fa, yau ko gaisuwa babu. Ni na rasa me kuma zan yi wa Baby Intisar ta fahimce ni ba ni da laifi a cikin wannan al'amarin." Yanayin yadda ya maganar ya yi mungun ba ta tausayi, ta kai idanta ga kujerun da Saratu ke zaune tana ta aikin murɗa gashin kanta. "Wai da gaske Saratu baki gaishe shi ba?" Ta saki jelar sumanta, ta juyo kaɗan ta kalle shi ta gefen ido a kaikaice. Cikin sassanyen murya ta ce masa, "Ina wuni ya Faisal?" Ji ya yi tamkar ta ja shi da wutan lantarki, abin da bai taɓa ji ba a rayuwar shi. Gaba ɗaya ya ƙarasa kiɗimewa, ƙwayar idanuwan shi na neman ɓacewa. Ya yi ƙoƙarin saisaita tunanin shi ko don saboda anti da ta kafa musu ido. Cikin jarumtaka amma da ƙyar sautin ya fito daga makoshinsa da ya bushe reras ya ce mata, "Ba na amsawa alhalin sai da na roƙa." Ta murmushi kawai cikin halin ko in kula, ta juya ta ci gaba da abin da take yi. Anti ce mata faɗa sosai amma bata ce ko kanzil ba. Ta samu gefen gadon Intisar ɗin ta zauna ta ce, "Maganar tafiyan Intisar Riyadh a gobe ina ganin a barta kawai Faisal." Maganar ta yi mai kama da saukar kibiya a ƙahon zuciyar ɗan adam. Duk gwiwawunsa sun yi sanyi, ya yi saƙale abin tausayi, a ransa kuwa cewa yake yi, me zan yi in faranta wa waɗannan murɗaɗɗun uwa da ‘yan ne? Ta ce, "Da farko dai ina son sanin inda ka samo miliyan 2 Faisal." Faisal bai yi ƙarya ba, kazalika duk 'ya'yan Burgediya haka suke. "Hajiya ce ta bani in kai mata banki, ni kuma na ga da in kai kuɗi in ajiye a banki hakan nan kawai, ba gara a maida Baby Intisar makaranta da su ba." Anti Saratu ce murmushi, yau kam ta ƙara tabbatarwa kanta cewa Faisal yaro ne ɗanye da gigin ƙuruciya ke ɗibansa. "Yanzu saboda Allah Faisal, idan ta je bankin ɗaukar kuɗinta ta tarar baka kai ba, me mahaifiyarka za ta ɗauke ka ne? Marar amana, ɗa mai cutar mahaifiyarsa, wanda ni bana maka fatan hakan. Zafin rai ba shi zai sa Saratu ta ƙarasa karatu ba. Komai na rayuwa yana tafiya ne da lokaci. Idan Allah ya ce iyakacin abin da Saratu za ta karanta kenan a duniya, babu ɗan adam ɗin da ya isa ya kankare shi. Har yau har gobe, Faisal, ba mu fidda rai da za a saki daɗi ba, don haka yanzu yanzu ka je ka sai da bizar nan ka mayar mata da kuɗinta. Idan fa Allah ya yi hukunci, annabi sai dai ceto. Ita Saratu ba wai tana jin haushinka don ku kun koma makaranta ita bata koma ba ne, illa ba ku damu da ni ba da kuma tunanin me tewa hajiyarku ne haka ta tsane ta. Wanda na riga na gaya mata wannan tunanin ba zai amfane ta da komai ba. Don Allah kan halicci mutum ya kimsa rashin jituwa tsakaninsa da wani ba tare da wani dalili ba. Bai yiwuwa mu samu soyayyar kowa a rayuwarmu. Na tabbata kana ƙaunar mu Faisal, ƙauna ba kaɗan ba kuwa, to albarkacin ƙaunar nan Faisal, ka yi yadda na ce maka." Sai ya miƙe, duk jikinsa ya yi sanyi laƙwas, ya mai da fasfot ɗin aljihun gaban rigan shi. Wasu hawaye ne suka taru masa a kwarmin idanuwansa, Amma ya yi ƙoƙarin maida su. Tausayin Anti Saratu da Intisar ne ke narkar da jijiya mai ba da jinin jikinsa. A ƙasar Koriya, cikin babban birnin ƙasar Koriya, Hajiya Hadiza ke kwance, ta juya a hankali game da dafe ƙirjinta domin samun sauƙi cikin sofa. Idanuwanta a rufe suke, zuciyarta cike da ƙuncin da ta kasa rabo da shi tsayin shekaru. Daga tafarfasan da zuciyanta ke yi, tamkar ta faso allon ƙirjinta ta fito. Wasu irin hawaye ne suka biyo limsassun idanuwanta masu zafin da ke ƙara ma zuciyarta raɗaɗi. Cikin ɗan lokaci zazzaɓi mai zafi ya rufe ta, jikinta ya ruɗe sosai. Zazzaɓi ne, ciwon kai ne, ƙirjin ne, duka babu wanda ciki bai mata lugude ba. Daga kwancen da take ne ta faɗo ƙasa tana ta faman juyi a sabili da wani irin zafi da tuƙuƙi da ƙirjinta yake yi. Ambasado Bashir Sambo ya fito wanka kenan, ya zuba baƙaƙen sut ɗinsa, ya ɗaura links ɗin rigar hannun shi. Cike yake da tunani, me ya tsayar da Hadiza haka? Tunda suka yi aure kimanin shekaru 15 kenan, daidai da rana ɗaya bata taɓa barin shi ya ɗaura necktie da botirin rigansa ba, in dai ba da wata muhimmiyar lalura ba, sai ko yau ɗin nan. Ya shiga danna mata kira ta intercom har ya gaji, babu Hadiza, babu tattausan muryarta. Yana shirin fitowa ne bayan ya ɗauko briefcase ɗinsa. Suka yi wani irin karo da babbar ɗiyar shi Hidaya. A zahiri a firgice take, ga hawaye na zuba a idanuwanta, kira take yi cikin tashin hankali. Momi ta mutu, Daddy. To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance a gidan Birgediya Bashir Sambo. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sumayya Abdulkadir, sai wanda ta aiko mana da littafin Maman Asma'u da take anguwan Dosa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Ahmad Alasan Ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.